Ni da Matar Ogana. Babi na 29. Bismillahirrahmanirrahim. Kamin ta dawo, Didi ta ijiye mata dambun shinkafar da ta yi, ya ji kayan lambu sai pepper chicken a kai. Nan ta zauna ta ƙara masa yaji sosai, ta hau ci tana lumshe ido, don ya mata yanda take so. Kan ta gama suka ji sallaman mai lalle da kallo. Hajiya Asiya ce, "Lalle nake so ai man biki gare ni." Da sauri ce, "Ina so don Allah a fara. To shikenan. Bari a gama miki sai ai man." Sauri ta cinye daidai sadda wayar ta yi ganin Jamil nesa ta yi ɗakin da Didi ta bata zama nan ƙasa. Ta faɗa akan ƙaramin gadon tana lumshe ido da faɗin, "Baby, na yi kewarka sosai. Wallahi ina son jin ka kusa da ni." Ta ƙarasa tana masa shashsheƙar kukan da ke cike da shagwaɓa. Don da gaske take. Kwana biyu kewarsa take, har mamaki take yanda take jin masifaffen feelings a kansa. Sai dai ta danganta hakan akan maganin da ta dinga sha ne. Jamil kau a kasala ta saukar mai lokaci ɗaya. Cikin wata yanayin murya ya ce, "Sweetheart, baki kai ni ba wallahi. Da ƙyar nake bacci. Duk abin da zan yi, ina riƙe da tunaninki. Gashi bana da natsuwa saboda ɗanɗanonki da kika lasa min yana hana zuciyana sukuni." Kuka sosai ta sa mai tana faɗin, "Ni fa wallahi na warke. Dama Didi ne ke abunta, amma ni ai na warke. Don Allah ka zo, na yi kewarka. Ga su innanmu yau za su dawo. Ka zo mu tarbe su tare, ka ji baby?" A yanda ta ja sunan sai da ya ji kamar ya saki sitiyarin motar. Da ƙyar ya taka burki yana sauke ajiyar zuciya. "To in na zo, za ki bar ni na gaisa da ke?" Da sauri ta ce, "Me zai hana? Duk abin da kake so zan ma, ka ji? Da gaske za ka zo? To me za ki aje min in zan zo, kuma wane tarba za ki min?" A ƙagare ta ce, "Don Allah baby, ka ce za ka zo ɗin. Ni kuma wallahi zan baka mamaki don na yi kewarka sosai." "To shi kenan, insha Allah zan shigo yau." Ihu ta fasa mai har sai da ya ɗauke wayar yana dariya ya ce, "Sai na zo sweetie na." Lafiyayyen kiss ta yi masa kamin suka yi bankwana. Da sauri ta fito falon tana runguma Didi ta ce, "Ga baby nan zuwa, Didi." Baki Didi ta washe ta ce, "Haba Aima, ai sai ya ƙarasa watannin nan gaba." "Ashe ke ma kin fahimta, da yake likitoci ne. Kai wallahi na ji daɗi." Cikin rashin fahimtar inda kalamanta ya dosa ta ce, "Menene na fahimta?" Da sauri Hajiya Asiya da ke dariya sosai ta ce, "Tana nufin ga mai gidanta nan zuwa fa, Didi." La a to. Ai na ji ta ce baby. Yauwa, ni kam magungunan nan da na baki zaki bani saura in akwai, don zuwa yanzu sun yi expire. Cewar Didi cikin sabon Turanci. Dariya suka fashe da shi ta ce, "Ai bana da komi, duka na shanye." Hannu ta ɗora a kai ta ƙwala ihu ta ce, "Aima, lafiyanki kuwa? Yanzu har galan biyun nan kin shanye?" Baki ta turo ta ce, "Ni daɗin sha yake ma. Ki ƙaro man ma, ina son bauri-baurinsa." Ture ta ta yi ta ce, "Wallahi har abada sai shekara mai zuwa. Allah ka dube ni da idon rahama, kar ta haifo man ɗa mai ganye a ka." Cewar Didi cikin damuwa. Hajiya Asiya ta ce, "Haba, ba damuwa Didinmu." Zama Aima ta yi aka shimfiɗa mata lalle haɗaɗɗe. Tana gamawa ta ɗauko kayan Dilka da Asiya ta sai mata wajen Ummi Aisha ta shafe jikinta da shi. Bayan awa ɗaya ta yi wanka da sabulun Dilka mahaɗin man Dilkan. Zan so ku ga hatsabibin kyan da ta yi. Mai lallen da ke zaune tana cin abinci ta bi ta da kallo ganin ta fito, cikin sha'awa ta ce, "Anty, don Allah ki zauna na yi miki makeup. Ga kayan kwalliya nan, dama wata mai jego zan je na yi mawa sai na fara miki." Murmushi Aima ta yi ta ce, "Na gode ƙanwata." Nan ta zauna aka ba ta lokaci akan gyaranta. Zan so ku ga kyan da baiwar Allah nan ta yi cikin shigar shadda mai masifar kyau red colour. Gashin nan ya sha gyara ya yi luf-luf, abin sai san barka. Zafafan hoto aka yi mata masu masifar kyau da ɗaukar hankali a wayarta. Ita kanta ta san ta haɗu. Ƙarfe 5 suka fara jin ana buɗe gate ɗin gidan.
Motoci suka fara shigowa a jere har guda uku. Da sauri Aima ta zuba ma window ido ganin wane baƙi ne suka yi. Idonta ya sauka a kan jarumin nata da ya yi wani masifaffen kyau. Yana sanye cikin wata farar shadda, kan nan ya sha hula. Ga wani fitinannen gilas baƙi ya ƙwama kamar kullum. Fuskar nan tashi tamke gam. Cikin mamaki sosai take kallon shi, ganin canjin da ya yi, ga wani masifaffen haske da ya yi, kamar mai bleaching. Kana ganin Jamil ka san hutu ya zo, kuɗi ya zauna. Dan fatar shi ta murje sosai kamar wanda aka yi ma wankan inji. Key ɗin hannun mutanen ya karɓa, suka yi magana. Sai da ya ga sun juya kamin ya doso ciki, Kabir biye da shi. Kasa daurewa ta yi, a guje ta fita kamar yarinya tana faɗin, "Baby." Yana ganin ta ya waro ido cikin farin ciki, tare da buɗe mata hannu ta kau faɗa ƙirjinsa. Ta yi lamo jin sassanyen ƙamshin da yake mai tsananin daɗi. Jamil kau kiss ya manna mata a goshi yana tattaɓa bayanta cikin tsananin kewa. Cikin sheƙaƙƙiyar muryarsa da ta dusashe saboda jin ƙamshin fitinanniyar humrar da take dukan hancinsa ya ce, "Kin yi kyau matuƙa sweetie. Ko haka kika tsaya, kin gama min komi. Na yi missing naki sosai. Sannan na samu tarba da nake so. Na san ba ni kaɗai na yi kewarki ba, ga shi ke ma kin fiddo da taki zahiri." Cikin kewa da farin ciki ta ɗago kanta, ta sa yatsanta babban hannunta ta lakuce hancinsa. Ta ce, "Ni ne ke kewarka? Jibi yanda na rame a kan tunaninka, kai kam ka je ka huta, ka zama ƙato. Jibi teɓa da kai." Sosai yake dariya ya ce, "Da kau ban yafe ma kaina ba, aka ce na yi teɓa. Don na san ke zan cuta. Zan ƙara miki nauyi." Ya ƙarashe yana kashe mata ido ɗaya. Murmushi ta yi ta kama hannunsa da faɗin, "Sannu da zuwa baby. Ya gajiya? Yauwa, sannunki. Ina 'yan gidan?" Didi da ke bayansu tana ba Baba Ali abinci a baki ta ce, "Ga mu a kusa. Wata kusan ta fi wata. Yau ni ma mijin nawa ya tashi da gudawa, jikin ba ƙarfi. Ya kuke? Ka dawo lafiya? Ina Dr. Abba?" Subhanallahi suka ce suna ƙarasawa wajen. Kabir ya ce, "Anty, ina wuni?" Ido Aima ta zaro, sai kuma kunya ta kama ta. Ashe yana tare da Jamil amma bata gansa ba. Cikin matuƙar nauyi ta ce, "Alhamdulillah ƙanina, ya kake?" "Lafiya ƙalau," ya ce yana aje mata jakar Jamil ɗin. Ya ce, "Bari in je mu ƙarasa aikin gida." Ta ce, "Ok, muna nan muna baza ido." Dariya ya yi ya fita yana yaba kirkinta. Bayan sun ma Baba sannu, Jamil ya ce, "Tun yaushe baya jin daɗi?" Didi ta ce, "Yau da safe." Aima ta ce, "Kuma Didi bai faɗa ba kai shi asibiti?" Ta ce, "Kai ba fa komi, kawai mu tattalin miji ne da mu. Duka fa sau biyu ya shiga toilet ɗin. To amma mun kun san mutanen da da na yanzu ba ɗaya ba. Nan ji nake kamar ya yi shekara baya jin daɗi. Shi ya sa ni ma bana da sukuni." Ta ƙarasa tana tsaki. Dariya duka suka sanya. Jamil ya miƙe. Aima ta ɗauki akwatinsa suka masu Allah ya sawwaƙe suka yi ciki. Suna shiga falon a zafafe ya wani juyo ta cike da kewa. Ya tausa harshensa a nata, ya shiga sarrafawa cike da ƙwarewa da kuma zallar kewa. Tsawon lokaci tsayuwa ta gagare su don ita kanta zagayewa ta yi tana mayar masa da martani. Don ba ƙarya ta yi kewarsa sosai. Ido rufe ko gani sosai ba sa yi suka zube a kan lallausan kafet ɗin wajen. Daga nan wasan ya canza. Ba ƙarya sun ba wa junansu farin ciki sosai. Ga shi sun yi kewar junan sosai. Bayan sun yi wanka sun dawo falon ya zuba ma kafet ɗin ido. Kamin ya ɗago ya kalli Aima cikin nishaɗi ya ce, "Sweetheart Amalala, kika yi mana fitsari a falo ko?" Rungume ta yi yana faɗin, "Na ji daɗin wannan yabon, na kuma gode Allah da a kaina kika san komi. Yanzu rufe idonki." Gam kau ta rufe tana murmushi. Ya buɗe tafin hannunta ya damƙa mata wani ƙaramin kwali da kuma abu kamar key. Ya ce, "Za ki iya buɗewa." Tana buɗewa ta ga kyautar key ne na mota, sai kuma zoben gold masu masifar kyau manya da su. Da ganinsu ba sai an ce komi ba wajen tsada.
Cikin farin ciki ta ce, "Baby, wannan fa? Ko kana nufin nawa ne?" "Eh, kyautar daɗin da kika bani ne." Gaskiya sosai ta yi mashi godiya. Kamin ta ce, "Baby, don Allah ka yi haƙuri akan maganar da zan ma. Ina ga haƙƙina ne na san sana'arka ko? Ina ji a jikina ba iya direba kawai kake ba, don ba zai baka wannan kuɗin ba." Murmushi yayi yana jawo ta jikin shi ya shiga labarta mata komi ya ce, "Dama bari na yi sai na sallami duk mai bi na bashi. Kin ga yanzu Dr. Abba da ya bani kuɗin na bashi. Yanzu dukiyar da uwar tawa ne, babu abin da zan ce da shi sai godiya shi da family nasa. Ina ƙara godiya ga Allah da ya haɗa ni da Abba. Wallahi Abba mutumin kirki ne Aima. Bilhaƙƙi yake so na. Yanzu tafiyar nan da muka yi, kar ki so ki ga yadda abubuwa suka buɗe, masha Allah. Mun samu mun haɗu da manyan mutane, abokan hulɗa. Ga aikinsa fa ya aje tsawon wannan lokacin don dai duk ya haɗa ni da abokan yayan nasa da ya ce mu je mu gansa. To kin ga kau sai godiya. Yanzu mota uku na saya, naki ɗaya, nawa ɗaya, na Baba ɗaya." Ta yaba sosai, ta yi masa fatan alkhairi da kuma ƙara ganin mutuncin Dr. Abba sosai da karamcinsa gare su. Ya ce, "Yauwa, saura ke. Akwai wani ƙaton fili da aka sayar mana. Zan miki gidan gona da shi. Da kuɗinki, sai a zuba abin da ya dace, ke ma ki samu na taimakon al'umma. Kanan, ya maganar aikinki, kina da ra'ayi koko?" Murmushi ta yi ta ce, "Kai nake saurara." Ya ce, "Tom shi kenan, in dai kina so ki yi, in ba kya so mu zauna gida mu yi soyayya. In kuma na fita, ki zauna ki huta. In ina nan, ki bani lokacinki, ki bani farin ciki." Ido ta juya ta ce, "Na zaɓi zaman gidan. Don fuskarka ta fi haske yayin da za ka faɗi zaɓi na biyu." Sosai kam ya ji daɗi. Nan suka koma soyayyarsu. Bayan isha, su Malam Habu suka dawo gidan. A falon Didi suka haɗu su duka, aka shiga firar zumunci. Aima kau sosai take jin kunyar Maman Jamil, yayin da ita kuma ta saki sai ƙoƙarin jawo ta jiki take. Ranar dai sun yi farin ciki sosai. Jamil ya ce, "Baba, wai ka san ashe Aima duk ita ta sa muku kayan ɗaki?" Nan fa suka yo ca a kanta da godiya. Cikin kunya ta miƙe ta bar ɗakin. Ya masu sallama ya shigo, ta tare shi tana shagwaɓa da kukan don me zai ce ita ne, ita fa ba ta so. Har haƙuri ya bata. Daga nan suka haura sama suka yi shirin bacci. Cikin nishaɗi suna rungume da juna. A taƙaice, wannan family dai zuwa yanzu, zukatan kowa cike yake da nishaɗi, ba sa tare da fargabar komi. Zumunci tsakanin Jamil da Dr. Abba kau abin ba a cewa komai. Haka ma Jannat da Dr. Asiya. Aima kau, sadda ta farga tana da ciki, ranar rufe kanta ta yi ɗaki ta yi kuka, ta yi sallah godiya ga Allah. Don ba ta taɓa tunani ba. Jamil kau shiru ta yi, ba ta faɗa mai ba. Duk kau yanda yake faɗin baby, su shiru, ba dare ba rana. Ina noma amma har yanzu ɗif ba wani motsi, ko ba shi da lafiya ne? Dariya kawai ta ce, "Komi lokaci ne, kuma mijinta lafiyayye ne." Sadda cikin nata ya kai wata 4 ya fara motsi. Lokacin ne ya ɗan taso kaɗan, musamman in tana tsaye ka fi ganinsa. Wata Laraba suna zaune falon Didi kamar yadda suka tsara, duk bayan isha a can suke cin abinci. Sai 9 kowa ya koma ɗakin shi bayan an yi firar zumunci. "Didi, kina da fura yau? Ba na son abincin nan," cewar Jamil yana yamutsa fuska. "Eh, Aima miƙo masa." Ta miƙe kenan kamar yadda ta saba ya bi ta da kallo. Nan ya ga ɗan tashin da cikinta ya yi. Da ido kawai ya bi ta, sai kuma ya yi tunanin ko tumbi ne ta ɗan ijiye. Ko da suka koma kasa haƙuri ya yi. Nan ya kwantar da ita akan kujera ya ɗaga rigarta tare da ɗora hannunsa akan cikin nata da ya yi tauri sosai ya tasa. Lumshe ido kawai ta yi tana murmushi. Shi kam Jamil saitin hannun nasa ya ji ɗan motsi kaɗan-kaɗan. Ya subhanallahi. Zan so ku ga zaburar da ya yi.
Amma dai bai gasgata ba. Sai da ya kai kunnensa nan fa ya ji motsi sosai, kamar jira dama baby yake. Wani irin cafka ya kai mata cikin wani zallar farin ciki da bata taɓa ganinsa cikinsa ba. Baby, don Allah da gaske, don Allah. Kar ki musaya tunanina akan abin da ba shi ba ne, don Allah, ki gasgata min farin cikina. Da gaske yanzu ni ne zan zama daddy? Wallahil azim jinina ne a cikinki? Tabbas, na ji tabbaci. Cikin mamaki take kallonsa, don bata taɓa tunanin farin cikin da zai yi ya kai haka ba, da bata ma fara ɓoye masa ba. Cikin natsuwa ta miƙe ta zauna tana masa kallon tausayi ta ce, ka yi haƙuri baby, ban yi tunanin farin cikin da za ka yi zai kai haka ba. Wallahi da ban ɓoye ma ba. Na dai bari ne kawai ya ƙara girma yanda zan baka mamaki. Gashi kuma alhamdulillah ka tsinci kanka cikin farin cikin da nake fatan ganinsa a koda yaushe a fuskarka. Wata nawa baby? Ya ce cikin nishaɗi. Tana murmushi ta ce, cikin na biyar yake insha Allah, amma zan je dai asibiti in ga. Faɗa maku tattali da kulawar da Aima ta samu a wannan daren ɓata lokaci ne. Don duk abin da zai mata sannu-sannu dai kar ta samu matsala ko ita ko bebinta. Haka suka yi ta rayuwa cike da so da ƙauna kaf danginsa. Yanzu ɗokin haihuwar suke. Maman Jamil ma ta gaji da kunya ta saki jiki, in ka gansu da Aima ka ce wasu 'yan uwa ne shaƙiƙai. Gabaki ɗaya sun rungumi so da ƙauna sun ɗora a cikin Aima. Didi ma ba a barta a baya ba, don sosai take kulawa da lamarin Aima, don ma cikin baya bata wahala. Iyaka dai abinci ne bata wasa da shi sai bacci. Sai ko ɗaukin mijinta anytime. Malam Habu kau an gyara shago an zuba kaya. Ya shiga cikin nasara sai fatan Allah ka sa mu dace. Sadda cikin Aima ya yi wata 9 ya yi wani uban girma. Zama da ƙyar tashi da ƙyar. Komi sai an mata, anytime Jamil kau na tare da ita. Ko a gida ko a waya. Wani lokacin kuma haka zai kama hannunta su ɗan fita, su zazzagaya, ta motsa jikinta. Wata Juma'a da asuba bayan sun gama sallah suka koma. Can cikin bacci ta ji wani azababben ciwo da tun da ta leƙo duniya bata taɓa jinsa ba. A zabure ta miƙe ta fara safa da marwa, tana yi tana yarfa hannu. Wani irin juyi ta ji cikinta ya yi, da ƙyar ta iya ɗaga ƙafarta ta shiga toilet. Ta buɗe side da niyyar ta hau, ta ji abu ya fashe da kuma dannowa kan yaro lokaci ɗaya. Gigitaccen ihu ta ƙwala da ya sanya Jamil da ke bacci yankowa da gudu. Banka ƙofar ya yi cikin azabar ciwo ta ce, yaronmu, baby zai faɗo. A zabure ya ɗago ta cak ya yo kan gado da ita. Yana kwantar da ita ɗan na fitowa. Baki ɗaya ya tsanyara kuka. Gigicewa sosai Jamil ya yi a guje kuma ya yi niyyar fita ta dakatar da shi tana sauke numfashi. Inda kayan aikinta suke ta gwada mai. Da sauri ya ɗauko ta yanke cibin ta yi kwance tana numfashi sama-sama. Sannu ya hau jera mata, yana yi yana kallon fuskar kyakkyawar bebin da ke masifar kama da uwarta sak. Ga ta nan ta yi shiru sai hannu da ta sanya a baki. Aima kau alhamdulillah take ta jerawa. Kamin ta ɗago ta kalle shi ta saki murmushi ta ce, Baby ya zama dakta, ya karɓi haihuwa. Me muka samu? Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, sannu sweetheart, kin sha wahala. Ashe haka ake haihuwa? Saura kaɗan na haɗa zuciya na wallahi. Yanzu in kira Didi ta taimaka miki ko? Wallahi kin yi jarumta da ba kowa zai iya ba. Kai ta kaɗa mai tana faɗin, kai da ka yi aikin kai za ka ida. Ta ƙarasa tana miƙewa da cire rigarta da mahaifa ke ciki. Ledar da ke kusa da ita ta samu ta sanya, kanan ta cire ƙafarta da ƙyar ta yi toilet. Ta haɗa ruwa tana jin jiri-jiri ta yi wanka cikin ƙarfin hali. Kamun ta duba kanta, tana limshe ido, nan ta ji tabbacin bata samu ƙaruwa ba. Ta daɗa hutawa, kamun ta fito a kan kujera ta iske shi zaune shi da baby. Ya zuba mata ido fuskar shi cike da murmushi ya ce, Ummu Aima, wannan wace irin jarumar uwa ce kika samu? Ki ji fa, gida cike da mutane amma ba wanda ya ji ihunta. To masu sauraro.